وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin littafi Al-Iksiru. Matashi yanda za mu tashi a kai Manzilatul Haya, shafi kuwa 260 daidai. Na 258 ka faɗi wurin. Wai za wai in me matsala? Wato asalin maudu'in kenan ma gaba ɗaya. Idan ranar tauhidi ta fito, nan don tuna wani Hausa amma dai ya ɓace min kam. Ranar kaza in ta fito shi kenan. Amma idan dai ranar tauhidi ta haska, wa basharat hararatuhal arwah, zafin ranan ya ƙona rayuka, ma'ana ya rayuka, wa nuruha wa bashara nuruha kina albasaira. To sai ka duba abubuwa uku. Ka san dai tauhidi ba rana ne ba. Mun ka duba min hajar wasu ina cewa ba zai fita daga markazu ashi'atiha ba. Bar wannan. To in aka samu wannan abin guda uku, tajallat biha zulumatul nafsi wat tab'i. Shikenan ai tajallat zulumatun nafsi, duhunan rai zai goge biha ta ranar wat tab'i da dabi'a, al'ada duk za ta kau. To.
Mun samu da
Ayya shawahid.
Mun yi mun samu guda biyar.
Biyar kai ka samu ko? To Allah ya musu amfani guda biyar ɗin. Eh.
Muna sai daidai ke naka.
Eh? Eh, aka ga ba dama bai ƙirga ba, mu ne don mu gane karatun muke kirgawa, kaga ga wannan, kaga ga wannan, kaga ga wannan. Kar ka damu da ƙirga wannan. Eh, dan dai yadda za a yi a dinga tsayawa akan kowace gaba maimakon a dinga tafiya, a dinga tafiya, a dinga tafiya. Eh.
57.
Da 57 tambaya. Shi kuma
Wal maqsudu.
a dunkulen ga magana kenan.
Cikin shi layi na uku daga ƙasa.
Na'am. Na gan shi.
La yanhasiru tarfahu.
La mana gefensa kaga daga ce wal khashiyati wal inabati wa tafawutuhum fihi la yanhasiru. Ma'ana gefensa bai da ƙarshe. Dole akwai bambanci, wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Tunda aka ga a gaba ne tsini yake zarta, wani ya zarce wani, wani ya zarce wani. Don haka nan ɗarafahu la yanhasiru, ba su da adadi. A ce wannan in wannan na da 10, wani ka same shi da 60, wani sai ka same shi nonke haka, wani sai ka same shi man da manya manya, wani ka same shi da ƙanana ƙanana, sirara na shi ba su yi ƙwari ba. To haka nan dole akwai bambanci. Na yau kada mu ci lokaci da yawa. Manzilatul haya, matsayin rayuwa. Kullum ana rayuwa, rayuwar nan babba ne mutuka. Alhaya, alhayatu hiya alhaya. To martabata a rayuwar addinin musulunci. Wanda sai dai mun karanto qala Allah ta'ala aw man kana maitan fa ahyaynahu. Shin wanda yake matacce Ba shi da rai, ya mutu, sai muka raya shi da ruhi, wanda da kwata-kwata bai da addini, za ka zo aka raya shi da addini. Matacce dai shine wanda za a feɗe shi bai ji ba. Mai rai ko kana taɓa shi zai ji. Mai addini kana taɓa shi zai ji jiki. Mara addini ko ka taɓa shi bai ji ba. Ko ka ɓata addini, ko ka soke addini, ko ka soke menene. Shi wani labari ma zai kawo maka akan haka. Ba ma zai baka an soke bai ji daɗi ba, ko an soke addinin ya ji daɗi, shi bai mata da shi haza mai yi. Misali, an yi sallah bai dame shi ba, an hana sallah bai dame shi ba. Shi kasuwa kawai ke tunani. Shi abin da ke tunani jarinsa ya ƙare. Wannan kasan ya mutu. Almuradu biha, abin da ake nufi dai da wannan aya a taƙaice, ko kuma manzilar ma a taƙaice. Man kana maital qalbi bi adami ruhil ilmi wal huda wal imani fa ahyahu rabbu ta'ala bi ruhin ukhra ghairi ruhi allati ahya biha badanahu wa hiya ruhu ma'rifatihi wa tauhidihi wa mahabbatihi wa ibadatihi wahdahu la sharika lahu. Sun zama daidai? Abadan. Wanda yake mai matattar zuciya ba da ruhil ilmi, bi adami ruhil ilmi, saboda bai da ruhin ilimin addini. Zuciyar ta mutu, amma jikinsa lafiya lau, yana ci yana sha, yakan yi wanka ya sa turare, amma matacce ne a ilimi. Zuciyarsa matacciya ce bi adami ruhil ilmi wal huda da shiriya, wal imani da imani, can imani cikakken. Gashi dai ya mutu, fa ahyahu rabbu ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya raya shi bi ruhin ukhra, da wani ran, amma ba wancan ba, ghairin ruhin lati ahya biha badanahu, ba da ran da iraya jikinsa ba, in jikinsa ne rayayye ne. Wa hiya ruhu ma'arifatihi, ita ce ruhin sanin Allah, tauhidihi da kaɗaita Allah, wa mahabbatihi ya sa masa sonsa, wa ibadatihi da yi masa da'a shi kaɗai, la sharika lahu. Ba sa zama daidai. Nan duk abun da ake so a sani, wasamma wahayahu ruhan. Allah ya kirayi wahayinsa rai. Saƙon Allah rai ne, ana raya mutane da shi, ana canza mutane da rayuwa, wata rayuwa daban. Lima yahsulu bihi, saboda abubuwan da yake faruwa ta wannan rai, min hayatil qalb, min hayatil qulub, na rayuwan zukata, wal arwahu, da rayuka. Daga yanzu dai ya zama jiki, zukata daban, rayuka daban. Zukata ana ganin su, rai ko ba a ganin sa, rayuka ba a ganin su. فقال تعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. Haka nan yadda ka gani, auhaina ilaika ruha, muka turo maka da rai. Ai kaga wannan ruhu wahayi ne, shi aka aiko annabi. Domin alqur'ani, ilimin qur'ani na raya mutane, na canza musu tunani, na canza musu tsari, na sa su su tashi daga mutuwa su zama masu rai haya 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 haya. Duk inda ake karanta Qur'ani zalla, inda har ana fahimtar sa, mutane za ka same su daban. Ruhan min amrina. Da haka nan kaga mutum bai mun aiko maka da rai, a rasa wannan rai ne. Oh, ruhan wahayi.
Ma kunta tadri mal kitabu, da ta can baka san meye littafi ba. Walal imanu, baka san wani abu imani ba da tasirinsa da yadda yake aiki. Walakin ja'alnahu nuran, mun sanya shi haske na hadi bihi man nasha. Wani Allah ya sa masa shi, wani Allah ya tsallake shi min ibadi. Wa qad ja'ala Allahu al-hayata at-tayyibata li ahli ma'rifatihi wa mahabbatihi wa ibadatihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya daddaɗan rayuwa li ahli ma'rifatihi ga ma'abota saninsa. Dan duk wanda bai san Allah ba mala yana rayuwa mai wahala. Ga mutum ga dukiya, ishe ya rasa abin da yake masa daɗi. Wallahi mala sanin Allah da daɗi. Sai dai mutum kafin ya fara ɗanɗana shi ne aiki.
Dole tarbiyya ta mana wahala. Saboda sai kaga kuna tare da duk wani matsaloli na duniya za su iya gaya ma. Shekara 10 kuna tare da su amma ba za su fito su gaya ma ga wata matsala da za ta taimaka ma ta ɓangaren
Ai yana da wuya. To ai bai sani ba shi ma.
har abokanan zama.
Tarbiyya ce ba a same ta ba. Tarbiyya ce babu yanzu ake samu ta bakin alashe ce kai yanzu fa muke ɗan mirmirowa muna tashi daga ɗan gyangyaɗi gyangyaɗi. Kusan irin wa'annan littafan, irin wa'annan karatun ba mu samu karanta su a da ba, tare da littattafan ba baƙi ba ne ba. Tunda menene an tsoke rayuwa a sallah. Kaga yanzu mun tsoke rayuwar gaba ɗaya, in ma an yi gaba bai wuce aure. Dan rayuwar mu ta gare. Kaga har yan psychology gwamnati da suka karanta mu suka karanta suka ce to yanzu abin da za a yi mana yan siyasa su zo a yi mana aure. Su kenan sai mu juya mu bi su, wanda duk bai da mata ya zo a bashi masu. Matar duk da ta rasa miji saboda ba ta da yadda za a yi ta aure, ba ta da komai, za mu yi mata kaya. Kaga dole a kwashi gauga iyo na gari.
Da dole aure.
Malam ka ƙyale wannan kuma da wanda kake muku ba da shi muke ba.
Akan kaza. Wata maimakon a zo a nuna mana waye Allah
Allahu akbar. Wallahi haka malam.
kafin magana ma.
Mu san yadda za mu samu ƴaƴan nan mun same su mu ɗora su a tarbiyya su yi mana amfani. Yau in ka shiga kowanne gari malam ka ga ɗan adam yamama in an ji an da kuma ba mu da komai. Kusan haka nan masana wanda suka shiga suka fito suka dace malam ba mu da komai. Yan an kwatanta su da mu ba mu da komai. Wancan yan tsirari ne. Sai mutum da ya mallaki abin da muka mallaka kam. Kuma ba wani tsoron Allah ya hana mana mallakan ba. Ba wani tsoron Allah da ya hana mana. Babu ne ba mu san yadda za a yi mu mallakan ne ba. Hanyar ne ga mugunta wa junanmu. Ga hai Allah sau. Ku bari mu karanta.
Malam, wannan magana tana da daɗi, tana da sa mutum hankali shi ya tashi.
Tabbas.
Saboda yau da za a ce an tattaro mutane marasa ilimi an ba su Allah, to da ba haka ba.
Ga marasa ilimi.
Da auren ma ya yi.
Ga marasa ilimi dai shine asali wanda zai gyara jama'a.
Ga mun ilimi ba ilimi.
Ga bukatun abun da muke buƙata domin ilimin ne zai sa mun tashi sana'a mai kyau. Ilimin ne zai sa in an ba mu amana mu tsare. Ilimin nan wanda zai hana mana ƙarya. Ba ilimin da zai koya mana ƙarya ba. Kai ga a ce maka yanzu ilimin nan na makarantu da za a zo a ƙofa mutum takarda sai menene irin wannan ilimi kana ga zai ba da abin arziki? Wannan ilimi ba zai taɓa raya mu ba. Ilimin da zaka je in zaka je kai karatu a ilimin sai ka rage shekaru. Me matsayin mai rage shekaru? Maƙaryaci. Ya za ilimin sai amfani? Ilimin da za a zauna ce maka a ɗauko a ƙofa maka. A yi muku jarrabawa ba ku yi ba. A yi muku mai ya za wannan amfani? Ku dai karatu ku ci duniyar ku.
Amma ba addini ba. Ilimin da zai koya mana ƙarya haram ce, kayan wani haram ne. Kuma sannan zagai-zagai ɗin nan da muke za mu je can a yi mana sakayya. Mu yadda haka, wannan shine zai hana mana ɗaukan tsintuwa a hanya. Sai dai ka ɗauka ka nemi mai. Ilimin nan zai hana mana cin amana. Yau ka ɗauki mafi yawancin yan uwa, ba duka ba, akwai na Allah. Ka ɗauki dukiya ka ce to yanzu ka kai baka aikin komai. Ga wasu raran kuɗi nawa, ci gaba da juya su, je ka yi noma. Misalin irin mu masu dangi da yan ƙauye, mu yan ƙauye, je ce je ka yi noma, in Allah ya kai mu kaka shikenan ka tarkato min kuɗi na ka dawo min da shi. Kaga ko sai za ka sai a hannunsa ya fi sauƙi. Ƙarshen ta ce a'a wane tunda yake haka ne kai ma ɗebi buhu kaza, nawa ne zai ishe ka rayuwa kaza ya ishe ka, shikenan ba ci to ma kuɗin riƙe ka ci gaba da yi. In ba ɗai kana buƙatan ƙarin ƙaro ma. Shi ma ana zuwa kaka na yake sun ƙare, ni ma da kyar na samu na abinci. Kai ka yi haƙuri. Inda sauran kuɗin ka kawo baɗi in Allah da za a ci riba. Ce to ba komai. Tun ba ma za ka zauna kana faɗa da shi ba. Kakka da kayan ɗan uwanka ka ci. Ku bari mu karanta. Wa qad ja'ala Allahu al-hayata at-tayyibata li ahli ma'rifatihi, ga masana Allah, wa mahabbatihi wa ibadatihi. Su ke da rayu ba abin da yake bautan Allah daɗi. Ba abin da yake sanin Allah daɗi. Faqala ta'ala man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki nagari, aiki nagari shine mai amfani. Namiji ne ko mace, babu bambanci wajen ibada. Amma a halitta tsakanin namiji da mace akwai bambanci a halitta. Amma wajen ibada, wajen lada, wajen zuwa aljanna, wajen jin daɗi, wannan ɗaya ake. Wa huwa mu'minun, ina mai imani. Allah ce falanuhyiyannahu, sai da ya rantse. Wallahi sai mun raya shi hayatan tayyibatan. Amma fa sai an yi najiya, sai an tabbatar da kaskancin duniya. Sai mutum ya kaskanta duniya. Har ina ganin kiman duniya ba zai samu wannan ba. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wallahi muna sakan ka musu ladansu da mafi kyan abun da suka kasance suna aikatawa. Aikin da aka yi shi saboda Allah kuma aka yi koyi da annabi a cikinsa. Har bai zama haka ba, ba salihu ba ne. Duk abin da aka yi akwai wani a ciki, wannan abu rusashe ne. Shi ne salihu. Yinsa dobin Allah. Sannan yinsa irin yadda annabi ce ya zama salihu. Kaga Allah ne kaɗai san shi. Mutum bai buga ƙirji ce ni ayyuka na duk salihu ne, amma ina sa ran ayyuka na salihu ne. Aiko hayatu ɗaiba ita ce ɗaiba yadda ka san dai bi ma'anar kalima, ba kana maganan daɗi ne ba, to daɗin nan bi ma'anar kalima. Mutum zai rayu a duniya a nitse, bai da taraddudi, bai da fargaba, bai da damuwa, bai da menene, shine hayatan tayyiba. In jarrabawa Allah ya ɗora masa gani ya jure jarraba za ta same shi shikenan. Kai wannan da Ubangiji mai tausayi. Kaga duk laifuka na ga abin da ya ɗoro mai.
Ka manta wancan da aka yanke masa kafa? Yace a Allah da iko yake. Kaga kyautar da Allah ya min, kafa kawai ya karɓa. Ya bar min huɗu. Ya bar min uku. Ya bani kyautar gaba guda huɗu, ya karɓe ɗaya. Badalan yana ya karɓe su duka. Hayatan tayyiba. A ina ba kuɗi ne hayatan tayyiba. Kuɗi ka kai ma ka san tushen fitina ne. Duk ran da ka samu kuɗi, inda kana da kuɗi, zama karatu nan da baka iya ba. Kuma ko ka iya za ka yi shi ɗarɗar. Duk wanda ke shige ficen nan yake shiga ya fita shiga ce, ya san bai da wasu kuɗin kirki da za su ɗaga masa hankali. Akwai rufin asiri. Rufin asiri ne kawai. Hayatan tayyiba.
Kenan ka ce ba ɗin nan gaba ɗaya ita ba za a same ta ba sai an san Allah.
Sai a addini. Dole ba yadda za a yi mutum ya samu nutsuwa a duniya bai san Allah ba. Da dama za ga yara masu haziƙanci, matasa ne, samari ne, sace yana so ya samu nutsuwa. In ya samu nutsuwa zai yi kaza, in ya samu nutsuwa zai samu kaza, in ya samu nutsuwa zai yi kace. To ba ka samu nutsuwa har abada sai dai in ka san Allah. In dai wannan duniya ne ka samu wata nutsuwa, ba ka samu ta. A ran da ka san Allah, ran za ka samu nutsuwa.
Kenan wannan babin da ya ƙare, abubuwan da aka kawo na sabar basiratun nan, za mu iya ɗauko su mu juna shi da wajen sanin Allah, tunda akwai abubuwan sanin Allah a ciki.
Dama baka ga ma kallon al'arshi ba, wanda mai al'arshi hadda sifan Allah hadda wane ne. Ai yana nuna maka tun farko ce maka littafin wannan sifofi ba kaman ana ce musu manazil. Manazil ai kaman kilomita ne. Kilomita kaza, kilomita kaza, ya ce to bambancin su da na tafiya wannan kowanne in ka kai shi ƙarshe sai ka sashi a jika. In ka je ka kai wancan ƙarshe ma ka ɗauka ka sashi a jika. To sai ka haɗa su gaba ɗaya cikin jikinka. Shi ko wannan in ka tsallake ka tsallake daga nan za ka Maiduguri, in ka je Kano ka yadda Kano. Daga nan zuwa Kano ka yadda shi. In ka ɗauka daga can ka je Gwaram ka yadda nan wurin. In ka miƙe ka tsallake Yobe ka yadda nan, in ka shiga Maiduguri kana Maiduguri. Duk inda ka je to nan kake ciki. To amma wannan ko in ka je ka gama shi sai ka sa shi a jika. Ya narke ya shiga cikin zuciyarka. Wancan ma sai ka ƙara, sai ka ƙara, suna faɗaɗa. A ƙarshe inda za ka kai ƙarshe sai ka zamo ba kai ne wancan mutumin farko Audu ba a yanzu. Wani mutum ne kai mai kama da mala'ika mala'ika. Illa akwai bambancin halitta. Shi kuma wannan kai ijtihadi kuma Allah ya taimake ka hakka mayar da kanka wani mala'ika mala'ika. Tunda da dama sun tashi sun zube. An tashi an zube, an tashi an zube. Har kai ma zaka ce hasali ba wannan mukamin kake nema ba, ga wanda ake nema ce amma gashi ba kai shi. To don haka nan haka mutu kana neman mukaman nan ba su kare ba.
Kenan malam, wahalar da muke ta rayuwa yanzu, rashin jin daɗin rayuwa, rashin sanin
Rashin sanin Allah ne. Misalin ba kai ma kana faɗi ba a yanzu, ran da baka zo karatu ba ba ka samu nutsuwan nan. Ka tashi da yamma na yi ka je ka wuni, ka je kana can kana ce wani ka dawo daga tafiya, yaya aka yi? Sai ce mata ya ta fashi. Kuma ma man da kuɗin man da aka bani ba su cika ba, na cika 50,000. Kaga daga nan lissafi da ya aka yi man da aka baka na kaza bai kai ba. Ka ba shi 50,000 ba shi ne matsala ba, amma ima wayon 50,000 shi ne fitina. Ka ɗau 50,000 ka ce masa ungo 50,000 a je a yi wa iyali ce fa ne, ce Allah ya saka da alheri, bai dame ka ba. Da ka ce ka ba shi kuɗin man zuwa Legas ce bai kai ba, ya ƙara 50,000. Da yake da keken da za ka yi ya gamsar da kai ya ƙara, kai kuma haka yadda ka ƙara, ina jin da baƙi ciki za ka ƙare. Wancan ko ido sai dai ka ga yaron motar ya zo ce direban yana kulle a wuri kaza ya make wani. Sai yanzu ba za ka yi bari a yi magana da wane a wurin ɗin, wane wane na wane ya je caji ofis ɗin kaza. Wannan wane ne haka za ka je, ina jin ƙarshen ta wajen 12 dai ka kwanta da baƙin ciki. Wani matsalan ba ta ba, amma nan ko an tashi da karatu ina ruwanka da kuwa. Sai ka ga dama za ka ce mutum sai da safe dai shi tare ka ina ma magana kana kallo na.
Ce kai to ka san abin da ke damuna? Shi ma zai gane ce kai ya shiga wani hali. Allah ya sauƙaƙe sai da safe. Ai rayuwar ba ɗaya bace ba. Ko da wurin hira yanzu a zauna a wurin hira, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, ya kamata ƙasan nan a yi kaza, ya kamata ƙasan nan a bar kaza, ya kamata yanzu ka gani ma'aikata kaza a yi mata kaza, ya kamata a yi mata kaza, da musu za ku ƙare. Ƙarshen ta za ka je yau da daddare inda za ku watse ɗin nan wajen 12 ko ƙarfe 1 ɗin nan za ku watse, za ka zo ka kwana da baƙin ciki, ka ƙulle shi ƙulle ka. Kana magana ina magana, kuma bai san komai ba, kai kana ce bai san komai ba. To nan fa.
Akan wato mutanen sun dai kusa da mu ba kaɗan ba.
Gaskiya da alajar. Gazul da suka ɗauke mana hankali akan addini.
Sai ko ba wai sun bar mu ba ne har yanzu.
Ba su bar mu ba. Don wannan irin rayuwa mai daɗi sai dai ku ce kar ku manta komai, ku mu gode wa Allah. Tukuna. Mu gode wa Allah kuma Allah ya daɗa mana imani. Kuma abin da muke yi Allah ka karɓe shi. Eh, banda daɗin da muka ci a nan, wannan rayuwar da muka ci daɗinsa, daɗin nan ni ba shi nake kallo ba, Allah ya sa ya ɗore. An ce zai zama ninki ma, to muna son wannan ninki. Amma tsakani da Allah duk wanda shi ya kawo kansa ba kawo shi aka yi ba, yana jin daɗin wurin. Yanzu akwai wanda za a haɗa sallah masallaci sai ce yawwa kwanda a haɗa sallah. Kuma sai dai ko da yake bai kyauta ba, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu. Da gudu ya gudu ya zo ya zaman sa, kaga in ba haɗa sallah ba ne liman. Ko ya haɗa sallah ya rugo da gudu ya zo ya zauna. Saboda zai zo a ci da kar ku manta dausa ya ka kira shi. Mu ma mun manta, ku bari mu ɗora da Allah. Ina ne? Wa qad ja'ala al-hayata kum. A na wuce wannan. Wa qad fussirat al-hayatu tayyiba. Shi man kuna mai tambaya me rayuwa tayyiba? Ko? Can suno sai ke cewa me ya saliha amalu salihatu. To shi mai tambayan hayatu tayyiba gashi ma. An fassara al-hayatu tayyibatu bil qana'ati. Wadatuwan zuci. Ko jiya na ce muku wallahi ba kuɗin da za ka samu su ishe ka. Babu su. Yau ɗin nan za ka je ce a nan ana biyan ka 5,000, ka tafi can a biya ka 15, sai ka ga fitinan 15 ɗin nan. Wata tsiyar ma ba za ka santa ba sai ran da ka dafa 15 ɗin. Sai dai wani na tunani kamar wayo ake masa. Wallahi ba wayo ake ma ba, ba a hana ka ba, je ka. Amma kuma za ka gani.
Ai ba wa.
Eh?
Ba wa yau wannan.
Wanda ya ɗanɗana ne ya san ba wayo.
Gaskiya ne.
Wanda ya ɗanɗana shi ya san ba wayo. Don yanzu kaga kana lebura ana baka 10,000 kila ko 20,000. Ran da ka zama shugaban wurin gaba ɗaya an baka 200,000. Sai tsiyar 200,000 ɗin nan sun fi maka 20,000 ɗin can. Ƙarshenta da tsine-tsine za ka ƙara da danginka. Mamanka ma bai mai da hankali ba sai ta tsine ma. Ɗana ina director, manajan kaza, manajan kaza, to saboda haka nan zan je wance ta zo ta roƙe ni kaza, menene za a yi kaza, menene za a yi kaza, kana sai wata ya ƙare. Sai wata ya ƙare. Ka ɗiba ka ɗan ɓuncina mata, ka ɗiba ka ɓuncina ba maka ce ka ga yaron nan wahalan da na sha a kansa, wai ka ga abin da ya bani. Allah ya sauƙaƙe ba komai. To ka je ka yi wa wani kaza. Ka je ka yi wa wani kaza, in ba haka ban tsine ba. Ka duba wani dan kwanakin can da ta kaure musu da mahaifin sai da na shiga tsakani. Ya ce kai Allah ta ya ce malam kai masa wa'azi, marowaci ne yaron nan. Shi yana ce abin da zai ce ma ya kasa abun nan. In ya sai abun hawa sai ya ɗauki abun hawa. In yi menene sai ya ɗauki abun hawa. Kila kwanda da lokacin da yake lebura ya fi masa sauƙi sauƙi. Tunda da an ganka a gidanka kana fama da abin da zaka ci babu, sai ce ba komai, bare ya ma du'a, Allah ya ba albarka, Allah ya buɗa ma kaji yayi gaba. Amma ga abin da kake karɓa, ga gwangwanin mota kana da shi, ga shi kayi kulla kulla haka a gida ka shiga ciki ka zauna. Ha mala akwai kuɗi, hanawa kai kawai marowaci.
Ga ƴan uwanka ka ƙi taimaka musu. Sai kun shiga za ku gano. A ni ma nan mai kuɗi na ɗauke ka. Rikici na bari bullo tukuna ce ina da tsohon ma'aikaci kaza za zan yi ce to ran da ka ganni a ƙofar gidanka ka shirya ka ajiye tun kafin zo. Tabbi ai kana da kuɗi ba za mu taɓa yadda ba. Ba ya santa. Eh? Akwai gaskiya ne. To a cire wasan mu koma karatu. Wallahi mallan haka lamarin yake sai wanda ya shiga wannan matsalan. Kuma akwai yara da dama wala ba su shiga wannan matsalan ba, ba su santa ba. Ba su santa ba. Abun tausayi duk da su kuma yanzu kace musu ba sani ba haushi suke ji. Su gaban su zaka ce musu jahilai ne ba su sani ba. San san matsalan ce za dai ku sani wallahi ba ku santa ba. Za dai ku sani amma muna roƙon muku Allah ya sauƙaƙa muku. Mun shiga abin da muka shiga mun ji abin da muka ji muna roƙon Allah ya sauƙaƙa muku ya sauƙaƙa mana mu ma. Ya ba mu in Allah ya ɗora muku ya ba ku ikon jurewa. Hayatu tayyiba ita ce ainihin alqana'a.
Idan Allah ya ba talaka wannan kana'a a zuciya, wallahi ya fi biliyoniya kwanciya kuma sai ya fi shi ibada, sai ya fi shi ibada.
Ha baya. Baya tabbas tabbas nitsuwa zai samu.
Ya fi wannan kana'a.
Aka samu kana mutum na da irin wannan kana ba ka gani sai kwana cikin masallacin nan. Ƙarshen ta ce masa tashi ka fita ba za ka kwana mana masallaci ba. Wani koko kuɗi za ka haɗa da shi kwana masallacin nan ba zai kwana ba. Ba zai kwana ba. Warrida da runguman ƙaddara. Mutum ya ka rungumi abin da ke hannunka. Ba a hana fa ka yi fafutuka ka ƙara gaba. Kada wani fahimtar wannan. Mutum ya zauna zuciyarsa a mace, ya zauna haka ba tunanin ya ƙara, ba tunanin ya nema, ba tunanin ya kaza. A'a ba haka ake nufi ba. Kai iya neman ka, amma ka ɗauka Allah ne zai baka. War rizqil hasani da kyakkyawan arziki wa gairi zalika. Wasawabu abun da yake daidai dai annaha hayatul qalbi. Hayatan tayyiba ba a rayuwan zuciya ne. Wa na'imuha da ni'iman zuciya. Wa bahajatihi wa bahajatuhu wa sururuhu da walwalan zuciyan. Zaka ga Allah ya cika zuciyarka da farin ciki da murna da jin daɗi bil imani wa ma'arifatillah wa mahabbatihi da tsaban son Allah. Ka san ku muddin kana son Allah za ka ji daɗin matsayin da ya ajiye ka. Shi ya zaɓa maka shi. Wal inabati ilaihi wat tawakkulu alaihi. Fa innahu la hayata atyaba min hayati sahibiha. Babu rayuwan da ya fi daɗi irin rayuwan mai wannan siffa ko mai waɗannan siffofi. Ba zai yi baƙin ciki ba. Ba zai ɗauka ina zan sa kaina ni daɗin duniya ya ƙare min ina ba ka ɗanɗani daɗin duniya ba. Wannan daɗin duniyan bai da ƙarshe. Iya rungumanka da wannan saninka da wannan iya daɗin da zaka dinga ji. Wala na'ima fawqa na'imihi. Babu wani ni'ima sama da ni'iman wannan illa na'imal janna. To sai dai ni'iman aljanna mutum ya samu. Kuma wannan ni'iman kada mu muna ɗauka ce mu za mu yi mutane wa'azi ce to ina cikin wahala gashi na bauta Allah ce ka bari za ka ji daɗi a lahira. Malam har duniya sai ka ji daɗi. In dai kai mai bautan Allah ne, in dai ka san Allah ne, za ka ji daɗin rayuwar duniyan nan, za ka ji daɗin rayuwa a kabari, za ka ji daɗin rayuwa ta ƙarshe.
Karmakalla. Wani bawan Allah, Allah ya bashi wadata. Amma in ya tashi da safe zai samu wasu juz'o'i sai ya karanta na Qur'ani. Idan ya fito in ya ga wane mai kuɗi ne, wane mai kuɗi ne, sai ya ji wani daɗi a rai ce Allah ya bashi abin da bai ba su ba. Ya san karatun da na tilawa in Allah ya amsa in ta harfi ɗaya lada 10 ne. Abin da aka bashi wancan bai same shi ba a rai.
Haka, yo ina ma da ya san fassararsa.
Ina ma da abin da yake karantawa ya san saƙon da yake ɗauke da shi. Da shi da yake jin ni'ima. Wannan harufan kawai ke jin daɗin su. Ka zo ka kome kamar misali na ce maka da suwir aljihunka. Kana can ne mai kayan jin daɗi ne. Na samu yara zai na kwashe yara. Suwir ne kake da su aljihun baka sha kaji ba. Kana da abinci ne a kula baka ci ba illa kulolin kake ɗauke da su. Kullum ka cika kula biyu da abinci ka aje. Arziki ne a aje amma baka ci kaji ba. Ai malam wanda ya mutu bai san Qur'ani ba ya tabe. Wanda ya mutu bai san ilimin addinin musulunci ba, wato ba za a ce ya taɓe ba, kila iya rabansa kenan, amma fa bai sha daɗin duniya ba. Ba yadda za a yi ka karanta Qur'ani har ka ga akwai wani abun da ya fi Qur'ani. Har ka san shi, ina a ce zo kai kaza, zo kai kaza, ce a'a, sai dai ya tashi zai maka kyauta. Kama kana ba'dul arifin yaqulu, kaman yadda wani daga masana ke cewa innahu latamurru bi awqatun aqulu fiha. Innahu, kaga yadda ya rantse, ice lalle lamarin jumla ce ismiyya. Wallahi lokuta kan wuce min wani lokaci nakan samu wani yanayi a rayuwar duniya. Aqulu fiha, nakan ce in kana ahlul jannati, idan ‘yan aljanna fi mithli hadha suna irin yadda nake jin nan, innahum lafi aishin tayyib. Wata rana muna layi, wata rana yarinya ta yi magana, ko gatse take, na ji daɗin magana. Ana maganan aljanna, ta ce malam ina da tambaya. Na ce me tambaya? Ta ce a lahira akwai layi. Layi. Inda suke zuwa suna bin layin karatu. In kun an tashi daga nan manya sun watse da safe ɗin haka za a zo a bi layi. Maza su yi layi, mata can masa shirya layinsu. Sai a fara da mata, sai a raba lokacin. In an raba lokacin, in kun kai 30 ko 10 suka kuka samu lokacin ku ya ƙare, ce to lokacin ku ya ƙare. Wancan su kwashe lokacin su. Sai abu da so yake ce wai a lahira ma akwai layi. Muna son har a lahira ka zo kai mana karatu mu zo mu bi layi. Saboda muna jin daɗin zama a layi. Wasu kuma ana ce su zo ba sa son su. Ai ko da ƙaƙarawa ta yi gaskiya ta yi ni ta yi min abin na ji daɗinsa. Har tana tunanin kamar yanzu na ku ce a lahira kenta ba mu tsakanin magariba da isha mu dinga zuwa muna haɗuwa. Mu dinga karatun iksiru a wurin. In mun tashi gida kawai za mu je ba mu da wani rikici a kawunan mu. Yadda muke jin daɗin karatun, ku duba fa ruwa aka yi kamar da bakin ƙwarya. Amma kowa ya lallabo shi kawai a lokacin da ake rana ya za a in kai na masallaci ne a gaban shi. Wacce hanya zan bi in kai masallaci? Za ka ce ko a lahira akwai shi ai zai daɗi. Sai ce to ko dai jifa jifa a dinga yi mana shi ko a wata. To haka lafiya. To shi na ce yakan samu wani lokaci ya ce in dai ‘yan aljanna suna jin daɗin nan da yake ji, lalle ‘yan aljanna suna jin daɗi. Ba ce ya fara jin daɗin aljannan tun daga nan. To yasa ke ce muku jin daɗin ainihin imani tun daga duniya ke fara jinsa. Kila shi ne yake faɗi a wani littafin akwai aljanna a duniya wanda bai shige ta ba bai shiga ta lahira. In dai mutum bai fara jin daɗin irin wannan addinin ba, to da wuya can ma ya samu aljanna, kila sai dai bayan wani wahala.
Wannan
Eh.
A nan an ce misali a cikin zuciya take, ko da a ce a hai'an mutum gobe yana cikin rayuwa.
Bai yi.
Misali a ce mutum yana cikin zuciyar shi tana cikin wannan rayuwa mai daɗi na sanin Allah da abubuwa. To amma kuma a siffar shi
A jikinsa, shi bai ji shi ba.
cikin shi A yanayin shi za a mutane suna ganin shi.
Suna ganin ina, to an shi ne ake ganin mutum na cikin wahala, shi na cikin jin daɗi. Mutane na tausayinsa, su kuma suna ganin wahala. Irinsa za ka gani, in ka je misali a ce ma kai ɗan shi ne, ka gan shi a irin wani rayuwa, sai ka ɗebo ka za ka kawo masa, a gaban ka zai ɗauke na ce kai ungo.
Kai ungo. Ke dama na ji labari kaza kaza ungo. Wacce bata tashi ba ungo. Wacce jatuman kuɗi ba ku kai mata, ya sake koma ya zauna. Hayatan ne tayyiba yake cikinta. Akwai iyayen da ƴaƴan da suka kai haka, wannan zai ga har mutum har kawai kana zuwa kana ce in kai masa ma aikin banza abu da bayarwa zai yi. Mu muna son ne ka ji daɗin wannan, ya ce to ai wannan ya fi min daɗi daga wancan. Ƙarshen ta lokacin da ka je ka kawo masa kaza, ka cika hilos da kaza, wannan kaza, wannan kaza, ka zo ka zube masa, kuma ƙarshen ta a gaban ka ya rawar. Har ma ya koma ya ce ko ni kai baka samu ba ku, akwai wata riga ta wacce ta yi kaza, ɗauko masa. Akwai eh to ai dama wani zai bani kuɗi, in ya zo ya kawo min kuɗin ka dawo. Haccin bashi a gaban ka ci bashi. To wannan ya sami nuna maka ba daɗin ne a wannan, shi yana jin daɗin in ka gan shi da riga ɗaya, daɗin riga ɗaya yake ji. Kai kuma ba za ka iya rayuwa ba sai ka sa irin ta kullum, sai ka sa sabuwa kullum, sai ka sa sabuwa za ka ji daɗi. Shi ko ba wannan riga yana jin daɗin ta, sai ka kawo masa sabuwa ɗinki ya ɗauke da ce kai ungo, shi kuma ya ɗauki wannan ɗin wanke kan shi sa jikinsa. Har wanki yana nema shi kakkaje ka ɓata masa riga a wurin wanka ya wanke ta sata. Haba baba, haba baba, ya za ka dinga sa wannan ɗanyen abu kaza ka race kai, ba ruwanka da ni. To hayatan tayyiba ta fara shigan shi. Kai da kanka za gane to haka da ya zaɓa wa kansa, ka rufe ido ka ce bai da hankali. Sai dai kai ne baka da hankali. Shi da hankalin shi kuma daɗin hakan yake ji.
Irin shi ne za ka ga ranar Juma'a ka ga dattijo yana tafiya zai je masallaci, sai ka ce ya zo ya hau mashin ka rage mai hanya, sai a shi a ƙasa zai.
Ne saboda ai tun da ya san ai duk takawa lada. Duk takawa lada. Wani dattijon kuma yayi wa kansa training a duniya saboda shi bai san wani taimake shi. Akwai wanda lada yake bi, akwai wanda abun da ke bi. Ka wanta dattijon Ghana nan ko da yake lokacin baka zo ba. Wani dattijo ne daga Ghana ya zo ya zauna yana bin layi, kai ma baka cikin wakilan layi. Wakilan layi. Yadda ake bin layin nan, kun ga yadda ake faɗa akan layi, shugaban rabon gadin layin Allah masa cikawa. Malam Umar ya zo ya zauna a zazzage shi wani lokaci ya yi haƙuri. Azzalumi ka zo ka cire ni. Yace je ka abu wallahi baka isa ba, za ka shiga ba. Tun da baka zo da wuri ba. To dattijo nan haka za a yi kokowa da shi a shiga layi. To irin maganan nan ina ba da labari, magana ta koro, ina magana raunin mu matasa. Yace yanzu za ka samu tsoho ɗan shekara 100. Wallahi za ka ga a ƙasa ike kaza, a ƙasa ike kaza. Kai ko nan da nan za ka ce ɗan da zai wuri kaza. Sai yi dariya ya ce malam shekara na 110. Shekaran ka nawa ce 110? Subhanallah, kowa sai yi haka. Muna kokowa da ɗan shekara 110. Har a ture masa littafi. Alhaji Ahmadu Buroko ya yi shiru ya gama ya ce baba daga yau in ka zo kuma jama'a ko sani daga yau baba ya gama karatunsa tukuna. Iya littafin da zai yi ɗaya ake a ƙa'ida, amma shi ko nawa zai yi. In ya gama to a yi mana. Sai da ya ce ya zauna a layin zai zo da wuri, ƙarshen ta saka ga an kashi can ƙarshe wanda ba zai samu ba shi. To sai dai kawai mu ɗauka mu ce to a faro da shi, a faro da shi. Sai gana a faro da shi a yi masa guda ɗayansa. Ya zauna kuma sai an tashi. Shekararsa 110. Shi ne yaran sun gan shi daga anguwarsu su can masaukinsa yake aka sauke shi. In zai taho a baya zai goyo jakar shi. In an gan shi a ce bismillah ce je ka yaro, je ka yaro. Sai na ce masa daga yau mu ma ka ba mu doka, mu ma mun ba da doka. Duk inda yaran nan suka ce za su ɗauko ka, su ɗauko ka, ka yarda su ɗauko ka. Su ai ba za su ji daɗi ba, su ma suna son su samu ladanka. Saboda kana ka taimake su kai ma an sun ce ka hau to ka hau, su ma su samu ladan abun hawan su. To sannan ya dinga yadda aka ɗauko shi. Ku bari mu je.
Hayatan tayyiba. Ka san wannan tsoho yana rayuwa hayatan tayyiba, ga dubi daga Ghana fa ya zo karatu. Ina da ƴaƴa, yana da jikoki, ina da menene. Wajen ya kai kusan 115 ne zai je aikin hajji, daga Ghana ya taho nan zai yi tambaya. Ina aji aka ce ga wani dattijo, na duba na gaishe, ce a Alhaji kaza kaza, ce za ni aikin Makka, na zo in maka tambayoyi. Inda ce ai an gama, an ce kana aji, na ce a'a, naka ajin ya fi na kowa. Na sako, na sako, na zo na zauna, aka ɗauko jaka aka ajiye, aka buɗe, aka ɗauko exercise, sannan aka duba, aka ajiye, aka ɗauko biro aka riƙe, aka yi haka. Allah ya gafarta malam, menene hukuncin kaza? In faɗi kaza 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 kaza. Idan na je wuri kaza bai kamata in yi, saboda yanzu akwai kaza, an ce wurin mu ya shiga ruwa, menene ya shiga ruwa, in an tashi harama ina zan ɗauka? Na ce masa kaza kaza kaza, ina rubutawa. Neman na bashi amsa tsoro nake ji. To ga tsofaffi masu albarka, to yanzu irin wannan tsoho nan zai zo zauna cikin ku, sai dai an nuna muku kai wannan fa shekararsa kaza, wannan fa shine wani kaza, ya zame musu hayatan tayyiba, ba sa jin komai a jikinsu. Kuma haka ga Allah ya samo wa mutane san shi. Ku bari mu gangara. Ina ne ake? Innahu latamurru ay haka wa qala ghayruhu innahu la yamurru bil qalbi awqatu. Yace al'amura la yamurru awqatun, wasu lokuta kan shuɗe a zuciya, zuciyar masu tsoron Allah irin su, yarqusu fiha taraban, wanda zuciyar kaman rawa take saboda murna. Murna ba ka ji wani lokaci kana zaune kawai wata annashuwa ta same ka. Wa idza kanat hayatul qalbi, idan rayuwar zuciya ta kasance haka hayatan tayyibatan, tabi'atu hayatul jawarih, to za ka rayuwar gababuwa sun biyo ta. Tabi'atu hayatul jawarih tabi'atu fa innahu malikuha, shi zuciya shine sarkin gababuwa, shine shugaban halitta. Ce fil jasadi mudga, idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalbu. Shine sarki zuciya yake sarrafa dukkan komai. In dai ba matsala gwamnatinsa ta samu daga rai ba, har an samu rina da cikakken tsaro ya yi maganin rai, to za ga rayuwarsa zuciyarsa ta ita ce sarauniya. ولهذا جعل الله المعيشة الضنك لمن أعرض عن ذكره. Hi isa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya rayuwar matsatsi, akan ce ƙunshi, liman a'rada an zikrihi, ga wanda ya ɗauke kansa daga ambaton Allah, wanda duk iba Allah ba zai ji daɗin rayuwa ba. Ambaton Allah kuma shine ilimin Allah. Wahiya aksul hayatut tayyiba, sai ta zama akasin danko, akasin rayuwa mai daɗi. Wa hadhihi alhayatu tayyiba, wannan rayuwa da ake bato mai daɗin nan, rayuwar wadatuwar zuci, takunu fi duri thalathati ko athalathi, takan kasance a gidaje uku. A ali darar duniya, ka duba ga abin da suke faɗi a can. Wa daral barzakh, haka gidan kabari, nan ne barzakh, wanda duk in mutu ina barzakh, bai je lahira ba. Yanzu su malam Yahuza, su Malam Umar suna barzakh, sun iso can. Wa daral qarari, da gidan tabbas, gidan dindindin, shine gidan lahira kenan. Mutum zai samu hayatan tayyiba ainihin a can. Har mutum ya samu wannan, to shi kan komai nasa ya gyaru. Wal ma'ishatu danku, rayuwa ta matsatse ta kunci, aidan takunu fi duri thalatha. Fa subhanallah.
Wanda duk irayu a duniya rayuwa ta matsatsin nan ta rashin sanin Allah, to haka kabarinsa ba. To ai haka can lahirarsa ba. Wanda ta ƙwace masa daga nan haccan shi kenan. Fal abraru fin na'imi, masu ɗa'a na cikin ni'ima. Kitab al abrari lafi na'im. Ha huna wa ha hunaka wa hunaka kenan. Nan da can da can can wancananka. Wal fujjaru fil jahimi ha huna wa hunaka. Qala Allah ta'ala lilladhina ahsanu fi hadhihi al-haya fi hadhihi ad-dunya hasana wala darul akhirati khair. Lillazina ahsanu fi hadhihi ainihin hasana za a ce alheri jin daɗi ta tabbata lillazina ahsanu ga masu kyautatawa fi hadhihi dunya. Duk wanda i gyara a wannan duniya ya gyara tsakaninsa da Allah, kaga ya hau martabar mu'ayana. Ya gyara tsakaninsa da halittu, addinu al-mu'amala, ya gyara sana'ar shi. To ai wannan yana da hasana, yana da aljanna a nan duniya. Wala darul akhiratu, kuma gidan lahira shi yafi. Na 30 aya. Fa zikrullahi, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, sanin Allah, wa mahabbatuhu da son Allah, wa ta'atuhu da bin Allah, wal iqbalu alaihi da durfafan Allah da rayuwa gaba ɗaya. Isa Allah ce ya sai ran inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum. Rayuwan gaba ɗaya za a bashi. Zaminun li atyabil hayatid dunya. Wannan ya tsayawa mutum zai bashi daddaɗan rayuwar duniya. Idan ka ga baka samu jin daɗin rayuwar duniya ba, lalle baka san Allah ba ne ba. Kuma baka son Allah, baka bi Allah ba, baka durfafi Allah da rayuwarka ba. Don haka ka tsinci kanka a rayuwa ta matsatsi. Amma duk wanda yake isan Allah, yana son Allah, yana ɗa'a ga Allah, ya durfafi Allah da rayuwarsa, yin haka zaminun ya tsaya masa li bil hayati duniya. Zai bashi mafi daɗin rayuwar duniya. Wal i'radu anhu wal ghaflatu anhu, bijirewa ko kace ɗauke kai daga Allah, da gafala daga Allah. Wata tana kuka ta ce ya za a yi wannan gafalar ne mutum yadda zai yi. To dai ga wa ma'asiyatihi da saba wa Allah kafilun bil hayatil munaggasa. Wannan ya tabbatar wa mutum, ya tsaya wa mutum da rayuwa ta kunci. Rayuwa mai sarƙewa har kasa ba za ta miƙe ba. Yana tafiya za ta cije. Cije zai ba mutum rayuwa mai cijewa. Yau Allah ya tuna ta da nagasa ba ta shaƙewa ta menene, sai ka tuna mai mota. Idan wannan akwai wani kundu-kundu in yayi dauɗa sai ga tana ta tari. In ya kama ya taka ta idan tsaya zai taka burki sai ta fara sai ta bace. In a gosulo ne ta mutu sai an tura. To ita ce rayuwa mu nagasa. Jahi abin da muka sani, kana cin abinci in ya sarƙe ma dole ka tsaya. Ta'amin za gussatin. To shi ma wancan haka ne, kana taka burki tana tsayawa da sai ka sa keke. Dan Allah malak ku dan dafa min. Ka tura kururu ta sake tsayawa a nan wurin. Har ka samu ka fita layi. To wannan ita ce rayuwar danko. Ita ce rayuwar ta matsatsi ga wanda duk iba Allah. Za ka ga mutum na tafiya ka rasa me ke damunka. Ka baro abin da ke damunka. Me yasa ni lamari na yaƙi miƙewa? Na taso kaza ni nawa ya tsaya, wancan ya nasa ya abun nan. Ni na taso kaza ina ya tsaya, ba akwai abin da kai wa Allah. Akwai magana ka gyara tsakaninka da Allah. Saninka da Allah yasa habba ka san Allah zaka gyara abin da zaka gyara ba.
Wal ma'ishatu dank, shi zai ba da rayuwa ta matsatsi fi dunya wal akhirati. Lil hayati maratib. Ita wannan kanta rayuwan ba bai ɗaya take ba, matakai matakai ne. Rayuwan tana da matakai. Almartabatul ula hayatul ardi bin nabati. Rayuwar ƙasa da tsire-tsire. Duk wanda shiga daji yanzu zai ga ƙasar nan tana rayu, akwai abin sha'awa. In dai akwai taki za ka ga amfanin ka kaman ka zauna a can, sai ka wuni a can baka mai da hankali ba. Hayatul ardi bin nabati. Yanzu gonar mu da muka je kai ai ta rayu. Don da an sake an bakko kun shiga gonar nan, wani sai ya ɗauki hoto. Yanzu ma ba a san abin da aka yi ba. Saboda masara ta fara irin wani tasowa, ai sai bayan sati ɗaya nan gaban gaji. Almartabatu thaniya, martaba ta biyu na rayuwa, hayatun numuwi wal iktizai. Wa hadhihi alhayatu mushtarikatun bayna an-nabati wal hayawani alladhi ya'ishu bil ghadha'i. Akwai rayuwan girmama, haɓaka. Numuwu ƙaruwa, wal iktizai da ainihin ƙoshi ai lui-lui. Wa hadhihi alhayatu mushtaraka. Wannan rayuwa an yi musharaka bainan nabati, tsakanin tsire-tsire. Ai kaga abin tsiro ya samu abinci, ya samu ya zaga ya zama gaggaɓe giza. Wal hayawani, haka masu rai, mutane ko dabbobi, allazi ya'ishu bil giza.
Kamar yadda can sama ya samu abinci ya yi rayu da ke can gefe gefe ne muka fara samun.
Ya yi ƙullu na ƙullu, ai abincin ne ya kaɗan. Baka ji ba mu yi muku da yau na kawo muku wani sabon yare. Ga naka. Ba ku je kuna ba su abinci ba? Ai wannan shine giza, wani ce muku zo ga naka. A wannan sai a ga naka yake da ku sai kuka fara cewa wannan ɗabi take ce kai ma ga naka, kai ma ga naka, kai ma ga naka. Haka Bahaushe ke ce masa ga naka. Aiki ya ƙare sai dai ga naka. An yi firi ana shi kafin a yi maimai sai a yi ga naka. In an yi yanzu wannan ga naka, to da za a yi noma yanzu a rufe takin a jiki, shine ake ce masa maimai. Ga naka ai muka ce giza'u muka ba su. Ai ka ga ba mu ba kwasashe ba. Ba ina jin kai ne ma mai cece kai kato ne ba za a baka ba. Abin nan. Da na bakko a wurin nan ƙarshen ta nan za mu wuni. Muna iya kai ƙarshen ta muna iya rarrabe takin duka. Yanzu ce ku tashi ku tafi gida. Tunda an fara wasa a lokacin nan wannan ce ga naka ba ka je ba kai. Da ka ga ga naka yau. Bainan nabati wal hayawani alladhi ya'ishu bil giza. Kaga ai giza muka ba su. Kaga yadda muka ba masaran nan abinci. Da ka dawo gida ka ci abinci. Ko kana azumi bayan yamma ai ka ci abinci yanzu. Baka zo ka zauna nan ba sai da ka ci abinci. Shine giza. Nan mun yi musharaka da mu da itatuwa wajen wannan abincin, shine giza, abincin da za mu rayu da shi. Wal martabatu salisa ne ko rabi'a? Rabi'a salisa ko? Hayatul hayawani. Kaga nan babu nabati. In ka lura da bambanci. Rayuwan ƙasa ita tana rayuwa da wannan tsire-tsire. Sai ga ta yi kyau. Ainihin akwai rayuwan haɓaka wanda aka yi musharaka tsakanin itatuwa da masu rai. To sai rayuwa ta huɗu ko ta uku, hayatul hayawanil mutagaddi bi qadarin za'idin ala numuwihi wa iktidaihi wa huwa ihsasuhu wa harakatuhu. To akwai wani rayuwan shi kuma wannan in ka kalli ya saba da sauran. Haya rayuwan mai rai. Rayuwan mai rai mai ci ɗin nan shi kuma bi ƙadarin za'idin da wani abu daɗi akan wancan ala numuwihi, banda girman. Girma ai kaga shine a can baya. Rayuwan ci daidai da ainihin bi ƙadarin za'idin ala numuwihi, sama da girmansa, waqti za'ihi da cinsa, wa huwa ihsasuhu, shine jinsa, wa harakatuhu. Ai kaga yanzu me kaga wannan ɗan adam kenan da dabbobi.
In ya ci ɗin nan ya girma ya yi meye, to akwai rayuwa daɗe daga nan ya tashi koma can. Daga nan ya tashi koma can. Ko littafi kake zaune da wanda nashi kuce kuce kuce, ka tashi daga nan ka koma mai gwandara gwandara. Ko kaga wannan haya rayuwa ce irin ta mai rai mai shi wannan ta haura rayuwar dabbobi, ta haura rayuwar itatuwa. Ko da dabba ma na iya wannan, ta tashi daga nan ta koma can. To wannan kaga rayuwarsu daban, rayuwarsu daban. Shine hayatul hayawani. Nan ba hayawanu dabba ne ba, hayawanun mantiq ne, hayawanun natiq. Al-muqtazi bi kadarin za'idin, da wani rayuwa daɗe ala namuhi, banda girmansa da cinsa, wa huwa ihsasuhu, yaji a jikinsa, wa harakatuhu. Almartabatu rabi'a hayatul hayawani. Hasu dan adam nashi karuwa yake. Rayuwan mai rai allazi la yaktazi bit ta'ami was sharabi ka hayatil mala'ikati wa hayatil arwahi ba'da mufaraqatiha al abadan, fa inna hayataha akmalu min hayatil hayawanil muqtazi. Shine rayuwar mai rai. Akwai wata rayuwa ta masu rai allazi la yaktazi bit ta'ami, shi bai rayuwa da abinci, bai ci, washarabi bai sha, ka hayatil mala'ika, irin rayuwar mala'iku, ba sa ci ba sa sha. Wa hayatul arwahi, da rayuwar rai, ita wannan rai ta cikin mutum ba ta ci ba ta sha. Isa in aka zare ta ma haka za a zare ta can ta ci gaba da rayuwarta, imma a wuta wa imma a aljanna. Ba da mufaraqati hal abadani, bayan ta rabu da jiki ko jikkuna. Fa inna hayataha, rayuwan rai da wancan, akmalu, ta fi kammala, min hayatil hayawanil muqtadi, daga rayuwar mai ci. Ka san mai ci in baka ci ba ba lafiya. To in kuka lura dai hawan hawa kaman ci gaba ake ko? Hayatul ardi bin nabati, hayatul nabuwi wal iktizai, shi wannan nabati kaza, wannan hayatul hayawanil muqtazi shi kuma bi qadarin zaid, wannan hayatul hayawan shi kuma la yaktazi bi ta'ami wash sharabi. Al martabatul khamisa, martaban rayuwa ta biyat, hayatul ilmi min mautil jahali, rayuwan ilimi daga mutuwan jahilci. Mai ilimin addini mai rai ne, mara ilimin addini matacce ne. Almartabatu sadisa na rayuwa hayatul iradati wal himmati wal mahabbati, fa innal hayata tayyibata innama tunalu bil himmati al aliyati wal mahabbati sadiqati wal iradati al khalisati, fa ala qadari dhalika takunu al hayatu tayyiba. Wa akhassu an-nasi hayatan akhassuhum himmatan wa ad'afuhum mahabbatan wa talaban, wa hayatul baha'imi khairun min hayatihi kama qila. Kaga inda ya ɗauko abun, kaga misali idan kaga mutum na da himma zaka iya ce masa rayayye ne. Idan ka samu mutum malalaci ƙasashe ana ce masa matacce. Kamar yadda ka za ce rayuwar mai ilimi da jahili. Mai ilimi rayayye ne, mai jahili matacce ne. To haka nan himma. Ka lura duka wannan magana ana mana wannan karatun ne. Ana mana ne wannan, muna wa kanmu wannan karatun ne. Za ka iya gane yanzu kai mai rai ne ko matacce ne. Zai zama fa kana da karatu amma matacce ne kai. To mallam aka ce kana da ilimi sai an ciyar da kai. Ina rai? Ka yi hadda amma kai matacce ne. Dole mai ilimi a same shi mutum himma, kana da hayatun aliya. Hayatun aliya ko ba ka samu hutu.
Kuma idan kuka lura wannan za ku ji magana ba daɗi saboda ina yawan yin ta. Wallahi da daman mu ɗaliban addinin musulunci matattu ne mu. Mu'uzamin mu matattu muke, har iyayenmu malaman. To da dai za ka lura ba abin da za a ba mu iya rayawa. Da za a damfara masallaci kamar nan ƙasa da sama a damfara a ɗauka a ba mu, sai mun nemo taimakon yadda za mu rayu shi. Ka san ko mu matattu ne. Bai kamata a ce kullum kai za ka tsaya sai wani ya ma. Tashi kana yi kana ittikadul asbab, in yi maka Allah ya turo shi. Allah turo shi dama baka sa shi ba. Kuma Allah na iya turo maka wani mutumin da bai san ka ba. Ban san inda suka san shi, Allah da iko yake. Imamu Malik na cewa yana karantar da mutanen Madina amma abincinsa na zuwa daga Khurasana. ‘Yan Khurasana ke ciyar da shi. Dubi Khurasana daga Madina. Nan a baka bashi je ka nemi masana garuruwa sai maka daga gari kaza Madina zuwa kaza, daga kaza zuwa Khurasana can can take wajen Rosiyan nan. Daga can ɗalibai ke kawo na can suke ɗauko abinci su kawo masa. Har bai san yadda zai da shi ba a ƙarshen rayuwarsa. Amma ya yi rayuwa ta talauci. Tunda har ana cewa sai ya tada inji, sai an sa abun niƙan dabbobi kafin yara su ci. Ta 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 wuni gurbe ce. To kana nan kana jiran yaushe za a samu a kawo abinci, yaushe wannan rugugin zai yi shiru, to a tsakan naka yi bacci kwashe. Mai je ya roƙo wani mahaluki ba. Ai sa ka ga ilimin sa ke da izza. Kamar wancan malamin na ga cewa ya ba gwamna ya shigo ya miƙe kafarsa. Gwamna ya ce na san ɗan dalakin nan ban taɓa kyauta masa ba, shi yasa ya raina min hankali. Ya ba wani dirhami ko dinari 40,000 ya ce je kai masa. Ya je ya kai masa, ya ce masa ka koma ka gaya masa mai miƙe kafa bai miƙa hannu. Duk mai miƙe kafa bai damu da kowa yake zaune a gaban shi ba, to wannan bai miƙa hannu. Inda kuwa za ka miƙa hannu wallahi malam ka gama magana ka sai da kai rashin kunya ka zagi mutane kawai. Tunda akwai mara kunya bai dame shi ba. Amma duk mai miƙe kafa bai miƙa hannu. To saboda kana wannan himma a ce a gina mana, a gina makaranta, sai ka waye gari ka tadda makarantar ba ta iya fitar da kuɗin da za ta biya kanta. Sai an haɗa da taimako. Ka buɗe ma'aikata wuri kaza, jama'a su tara kuɗinsu. Taro da sisi, a waye gari wannan wurin da aka buɗe a waye gari ba zai iya biyan kuɗin hayan shi ba, ba zai iya riƙe kansa ba. Sai malamin zan matattu. Domin kada ku ɗauka fa matattun nan can ka dinga fassara mutane wane matacce ne, wane matacce ne, in ana haka za ka ce to ni matacce ne. Dolen ka sai dan ba ci gaba da bincikawa. Dole ka ce gaskiya bai wadda Allah ya min matacce ne ni ban yi amfani da ita ba. Abin da nake yi yayi kaɗan daga bai wadda Allah ya bani. Allah ya bani bai wadda zan iya yin kaza, zan iya yin kaza, kuma gashi ban yi ba. Don haka ni matacce ne. Wancan na son yayi irin nawa ba zai iya ba. Tunda Allah bai bashi wancan bai wanda ya bani ba. To ita ce wannan. Tunda ku mutane musamman ku matasa gani kuke matsayin kai shi ake, za a kai martabar da ba za ka taɓa komai ba, za a kai martabar da ba a wannan gidan ba, martabar da ba za ka taɓa komai ba, to ka koma martabar su mara Yahuda. In ka shiga wannan martaban ba ka taɓa komai. Dole sai ka koma ka zauna kawai ka haɗa kai, a yi ma wanka, a sa ma uniform ɗin zuwa lahira, a ɗauke ka a makara a je abin da ka kai martaba haka. Amma ba wani ilimin da za ka yi ka koma ka zauna. Ba wasu kuɗi da za ka koma ka zauna. Sai dai ba na Allah ne ba kuɗin.
In kana so in buga maka misalai ga sunan barkatai, sai dai na tabbatar misalan duk yaran da ake tare da su wannan shine burin su, za su kai martaba da su zauna. Wallahi malam, duk wannan halin ku ne. Na gana ma san kira ku guda guda. Ba yadda za ku yi da ni, illa ya kace ku koma gefe ku ce tsohon nan ya zautu. Me abin yi ka ƙi zama ina nemo ka, ka zo i fata-fata da kai. Haka za ku to sai ku haƙura har an mutu. Mun kusa rabuwa, kwana nawa ne? A malam alaman ƙarfi. Na ga mai ƙiba Bahaushe ya ce, ya yi kama.
Assalamu alaikum. Yanzu malamin ya za mu iya raya
Yanzu ai yanzu ku ɗin nan, kai ɗin nan muna sa ran za ka yi wannan. Kai ɗin nan kana cikin wanda muke sa rai. Tunda kana da kazar-kazar. Kana karatu, an samu matsala ba a fara daure ba, amma babu komai da dama irin ka sun tashi sun zama malaman duniya, da dama su. Wanda da girman sai je zama wani abu. Ka dage da karantawa, in kai haka kullum kai ta lissafi ina ne inda zaka samu abin da zaka ci abinci. Kai ta lissafi kaza zan makala ba tare da kuma an rasa lokacin karatun ba. Idan bai abun bai samu ba sai ka fara shiryawa kanka, in ma babu ai akwai irina sun yi karatu ba su da komai. Labari ya tabbata akwai wanda ya ɗaura cikinsa da dutse. Shugaban halittar ma ya yi haka. Ni ne nake ta tambaya, ni na karanta wannan hadisi na kasa gane shi, ni wallahi ban san wai a ɗaura wani dutse a ciki har a samu maganin yunwa ba. Sai Bello ya ce min akwai. Ina Mallam Bello? Bai zo ba ko? Wallahi sarki ya ce mallam akwai. Daga cikin bel akwai bel ɗin mai yake maganin yunwa. Idan aka ɗaura shi ko da fareti ne za ku daɗe in ba dan da wannan bel ɗin ba faɗuwa za ka yi. Ya fara ƙirgawa, fara ƙirgawa da na ma matsa masa da ya ɗauko aka mu. Na ce kai ya ishe kaka. Mu kan yanzu akwai abinci. Na ci dai. To dole ka sa kanka a cikin wayannan komai zai auku a gare ka. Yadda ka ba da rayuwanka nan ka ci gaba, illa ne roƙon Allah da nake maka. Allah ya baka istiqama. Ci gaba da yin aiki daidai gwargwado, kada a yi gaggawa, kada a yi menene, da hankali da hankali za a hau inda ake son a hau. Hayatul irada, wato rayuwar himma, al-irada hiya al-himma wal himma wal mahabba da son Allah, ga himma ga son Allah. Fa innal hayata tayyibata, ita wannan rayuwa daddada, innama tunalu, ana samun ta ne bil himmatil aliya. Duk wanda bai da himma ko ba zai samu hayatan tayyiba ba. Banda wadatuwar zuci ta wancan ɓangaren, to kuma he mai himma. Wal mahabbati sadiqa, mai son Allah son kuma da gaske. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wal iradatil khalisa, da himma ke ɓaɓɓiya ga addini. Ba wai himman kana son ka gina kanka ba. Ai himman ka gina kanka wannan ka ba ne. Abdud dunya, abdud dinar, abdud dirham. Wa rasulullah yaqulu ta'isa aw ta'isa. Ta'isa abdud dinar wa ta'isa abdud dirham. Wa ta'isa wanta kasa. Da kana idan bautan ka tara kuɗi wa kanka ne, wannan ba na Allah ne ba. Sai dai a tara wa Allah. Sai ka duba a rayuwanka addini na amfana da kai, baya amfana to kai ciko ne. Wal iradatil khalisa. Fa ala qadari zalika, daidai da yawan wannan takunul hayatu tayyiba. Wa akhassun nasi, mafi kaskanci a mutane. Koma bayan mutane hayatan a rayuwa, akhassuhum himma, shine koma baya himma. Shi isa kaga ai shugaban halitta ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasali. Kaslan ajazan la yakunu dhu himma.
Mai lalaci. Wani yaro ya zo ya tafi da ya ta na ta zama har a ƙarshen ce kai zo me? Yake malam bacci ne ke damu. Na ce gafara can, nawa baccin ya fi naka. Na ɗauka ma wani abun arziki ne ka zo ka tambaye ni. Ni bacci na fi naka. Ka tafi kawai ka je ka fafata, ni man je in fafata. Ina shiga ɗaki bacci in ga yadda muke tsaya da bacci. Ka je ka dage, Allah ma taimake ka har ka gano kana bacci. Har kana neman yadda zaka yakice shi, ja da ja me yake zage damtse. Amma kada ka zage damtsen da ba za ka yi bacci gaba ɗaya ba. A'a, a taɓa sannan a ɗora. In ka ce ba za ka yi bacci gaba ɗaya ba, wani hali za ka shiga. Amma dai ya kamata tsayuwan ka tafi bacci. Muna sa makaran alheri. Dage. Wa akhas me yake da suna wa akhassun nasi hayatan. Mafi kaskancin rayuwa ga mutane akhassuhum himma, koma bayan su a himma. In yayi haka yayi haka sai dai ɗauki na mutane. Wa ad'afuhum mahabba, mafi raunin su wajen son Allah huwa talaban da neman yadda Allah. Wa hayatul baha'imi, rayuwan dabbobi khairun min hayatihi. Ya fi rayuwansa. Ai wa'innan abubuwa malaman mu sun nuna mana, sai dai amma wanda suka karanta da mu za ga mafi yawanci babu abu. Me aka ce mana a Izziya? Wanda ya karanta Izziya in ya zo ƙarshe abin da za a ce masa babin bai halatta a ga mutum sai dai ɗayan biyu. Imma yana neman dirhami lima'ashihi wa imma ibada lima'adihi. Haka ya kamata a samu mutum. Allah ji kan Umaru radiyallahu anhu. A zamanin a farko in ya je lokacin da ya hau halifa, in ya tadda mutane suna zaune, me kuke yi? Ce me kai me ya ce a rumfana ne ina sayar da shayi ko kuma sauran fa. Sai da muka zo tittika musu sanda zai yi. Ba dama ka gan shi ka gudu, dama zai ce tsaya. Me kuke ana? Ce babu. Duk inda yake baka raba shi da sanda. Tittika musu sanda ce kowa ya tafi ne ba. Zaune gari banza. Kamar misali na ce maka yadda shagunan nan suke. Kace kila sai ka tada shagon Alasan kamar mutum biyar a zaune. To a sunna a salafanci wa'annan mutum biyar ya ka cire Alasan ɗin a ciki. Ina mai shagon dama mun san shi Alasan, to ci gaba kai sauran kuma kowa ya durƙusa. Kowa ya durƙusa kawai bayan shi. Wanda in ka bari aka kamo ka ba za ka ji da daɗi ba. Ka ma tsaya ya ma bulalan tun dauri daga na ce mata ka je ka koma shagon ka kai ma. Ka koma wurin sana'anka. Ka koma wurin karatunka. Ka koma ka ce shagon a ƙasan ba wurin karatu ne ba. In ya ga dama akwai lokacin da yakan buɗe, to daga ƙarfe kaza ne zuwa ƙarfe kaza ake yin karatu. Shi ne sunna annabi. Duk inda kaka samu yara na zaune na hira a shago, shi kenan ce ina mai shago, ce gashi sauran fa gasu nan sai a biya. An yi wata gwamnati kwanakin can, amma na jin ko kwana biyu ta ne ko kwana ɗaya da rabi ne ko awa 10 ne masu ka tunturar da ita. Haka aka da kwana mutane har tasha suke bi. An suka je tasha ce kai direba ce a me ka zo ina nuna mutane ne ce Gombe Gombe ina ne Daura Daura ce to Daura ina motar ka ce a bai da mota ce hauna kai ma hau. Sai dai in ka gansu da aka fara ganin su mala sai ka je tasha. Duk irin ka duba irin tashan wurin mun nan. Lokacin ina Kano ne yasa misali na Kano ce za ka je tasha ka rasa ka ce ina ne motar Garko, ina ne motar Garko, ba za ka sai a ce je can. To amma yanzu za ka tada ga wani katon banza na tsaye Garko Garko Garko.
Kaduna, Kaduna, Kaduna. Sai wannan zai yan iska ne. Zo ka ajiye mota kawai, abun nan ne lamba ce an baka, ka zo ka ajiye mota, an tace ka daga ka tafi. Amma wa'annan duka yadda Umar yake a ce musu kawai maganin su, idan suna gane wa'azi a yi musu wa'azi, idan ba su gane wa'azi sai a yi masa yaren jaki. Daga shi zai ce in an ce mutanen gari kaza sun ƙi sai ce za a yi musu yaren da suka saba ji. Bari za a yi musu yaren su ba komai. Dan da an ce ma kamo jaki a can, ka kalla haka, ka kalla haka, za ka nemi dan wani ko wannan dan tsike dai ka ɗauka saboda ka dinga caka masa. Amma ba za a ce ma ga jaki can ka je ka nufe shi haka, ka ce jaki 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 zo. Na sai da sanda. To in ku ba haka ba, haka za mu yi ta zama ko matsayi. Don haka kaɗai matacce bai ji daɗi, kaslan matacce ne bai dare. Rayuwa ta nawa ne? Ta shida ne ko? Aha. Lega. Na gaba haka ne ba. Ta shida ne.
Akaram kallah. Bisa cikin kuma wani da kuma wani da aka ce wani shugaban da aka zaɓa a wannan shekarar.
Kai kuma sai ka kira suna tukuna.
A wannan kafinawa. Da kuma wani shugaba daga ciki ya ce to duk wani ma'aikaci ya koma gurin aikin shi. Bai buƙatar ganin wani ya zo hira ko wani abu.
Ya zo gaishe shi ko ya je mene.
Bai buƙata.
To.
Ko wa'inda aka yi yake cewa yaƙin neman zaɓe ka dawo da aiki, ko ba kake ba. Aiki ka kawo ko aiki za a yi.
To Allah sa gaske ne.
To ai ma.
Eh, shi ne matsala. Ka san mutanen nan sun iya yaudara. Sai ya fito ita kira ita kira kuma duk ƙarya yake. Sai an gani tuko. Sai bayan shekara kaza, shekara 2 haka aka gan shi haka, to aka san gaskiya yake. An kuma haka ba ƙarshen ta ba ƙoƙari yayi wa mutane. Aka ba shi ce ba a yabonsa sai ya shekara da yatsa ko shekara 40 ne. Ba a yabonsa ake cewa. Sai ya kai shekara kaza da yatsunsa. Na'am. Mafata wa mai me ika aka ce wannan wa hayatul baha'imi khairun min hayatihi kama qila naharuka ya magruru lahu wa gaflatun wa layluka nawmun warada laka lazimu wa takdahu fi ma sawfa taskhatu gibbahu kadhalika fi dunya ta'ishu al-baha'im tusarru bima yafni wa tafrahu bil muna kama gurra bil ladzati fi an-nawmi halim. Naharuka wuninka magaruru ruɗaɗɗeya wanda aka ruɗa lahau. To sai yanzu ake ganin sa kama ce naharuka ya magaruru mahamula waya lahau. Ka shafa ka ga kaza, ka shafa ka ɗauko kaza, ka danna ka danna ka ga ana ta dannawa sai a ɗauki awanni ana ta danna ba ɗaya a ciki. Dan ake cewa menene ra'asu malil mafalisi. Yanzu ai kaga sai da aka fitar riban mafalisu ɗin ma gaba ɗaya. Akwai wata caca ne ko menene da suke shiga ana cewa in yi caca a ce ka ci kaza yanzu kuɗin ka miliyan kaza, ya ƙara ce ka ci kaza yanzu miliyan kaza, ya fara mai ce har ka je na hira da wasu ya ce yanzu da za ku ga kuɗi na sai ku yi mamaki. Ai yanzu kuɗi na da na tara yanzu baya aikin komai, wai akwai wata rana da za a bashi. Lalle kuwa za mu gani. Wa'annan wanda suka ci cacan nan a cikin wala tu'addu wala tusa suna nan. Ni ban tashi gane wannan abu ma har na fara bi, ko yanzu ma na san ban gane shi ne ba. Wani ne ya zo min daga daji ya ce ga kuɗi yanzu an ba da ko ya taɗa kuɗi na ko 100,000 nawa ne ko 600,000 ne ya bayar, kuma aiki za a bashi kuma ya cika tagulla kaza. A yanzu abin da ya rage kafin a fara biyansa ya ɗauko mutum, ya samo mutum ko huɗu ne, in ya zuba su a ciki to shi duk inda zai je an buɗe masa akawun, an ba shi dukkan takardun ya zai kawo mun. Yace yanzu duk inda ka je za ka yi karɓar albashinka. Ka cika abun a Ilori, amma in ka koma ma mai in ka koma Yola ma za ka dinga karɓa kuɗin ka kawai, banki za ka je ka dinga karɓa.
Kuɗin ka kullum za a dinga tura maka har muddin ka kawo mutum uku. Yanzu kai yanzu ka ba da gwai, sai ce ya ba da ga kayan duka an bashi. Sai kai ɓarawo ne. Wani abun sun cuce ka, da za ka iya shawarar da zan baka, ka je ka burkuce musu, ka ɗauki sandar ka ce su baka kayan ka, in ba haka ba ko yau nan wurin. Shine zaman ka lafiya. Don ka je kotu wayan nan ba su iya baka, sun fi ka ƙarfi a kotu. Dole su birkice su baka kuɗin ka. Yan damfara ne ka sadu da su. Daga nan in ka kai martaba kaza za a kai kaza, in an baka martaba kaza, hatta ɗalibai ya ce to za a kai ka Malaysia kai karatu. A asalin ƙungiyar daga Malaysia ne take. Za ka je kai kaza. Ce mai ra'asu malil mafalisi. Naharuka ya magaruru lahau wa gafalatun da gafala. Wa lailuka naumun, daranka kuma kaf bacci. Ina ciki. Warrada laka lazimu. Warrada halaka dole ne a gare ka, dole ka halaka. Wa takdahu fi ma sawfa taskhatu gibbahu. Kana wahala fi ma cikin abubuwan da sawfa taskhatu gibbahu, da sannu zaka yi fushi da aƙibarsa. Wannan aƙiban wannan abin da ke ciki zaka yi nadamansa. Kazalika fi dunya ta'ishul baha'im. Ai haka dabbobi suke rayuwa a duniya. Tusarru bima yafna, kana murna da abun da zai kare. Tunda duniya karewa za ta yi, in ka samu duniya ka ji daɗi. Wa tafrahu bil muna, kana murna da samu. Kama gurra bil ladzati fi nawmi halimu. Kamar yadda mai mafarki ya ji daɗi a baccinsa. Wal maqsudu, abun da ake nufi dai da wannan rayuwa ta shida ko anna hayatal qalbi bil ilmi, rayuwan zuciya da ilimi, wal iradati da himma, wal himma, iradan nan da himma ma'ana su da rayuwar zuciya bil ilmi wal irada. Dama can inda ka sha ulul himma ai kaga al ilmu wal irada ce kawai. Irada ita ce himma, ilimi shine ainihin abun nan, ilimi da ake da shi. Wannasu idza shahadu zalika min ar-rajuli, mutane in suka ga wannan daga mutum, qalu huwa hayyul qalbi. Ai kaga ko aure irin wannan ne za a ba aure. Daga cikin sharuɗan da za a sa masa dole sai ina da rayuwa irin wannan, zai iya rikon yar. Dole ka dubi sana'arsa da irin himmarsa a sana'arsa, ba rigarsa ake kallo ba, ba motar da yake zuwa da ita ba, ba kyautuka da ake sayowa ya kawo ba. Na mai kyautuka ka dubi rayuwar shi, yana iya haɓaka, yana mai da 1,000 3,000. Bayan ka bincike shi ta ɓangaren addini, ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren waye, ta ɓangaren waye, sai a duba yana da rai ko matacce ne. In dukkan ya tara waye yana zuwa masallaci, yana zuwa karatu, yana hadda, yana menene, to yaya yana da rai wajen rayuwar duniya ko matacce ne? Idan ya zama matacce ne sai a ƙyale shi. Huwa hayyul qalbi. Wa hayatul qalbi bidawami dhikri wa tarki dhunubi. Rayuwar zuciya da dawwamar da karatu ne, sani. Don shine wannan ambaton Allah. Wa tarki dhunubi, da barin laifuka, kama kala Abdullahi ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala. Ra'aytu dhunuba tumitu al-quluba wa qad yurithu dhulla idmanuha. Wa tarku dhunubi hayatul qulubi wa khairul li nafsika isyanuha. Wa hal afsada ad-dina illa al-muluku wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Wa ba'u an-nufusa wa lam yarbahu wa lam yaglu fil bai'i athmanuha. Faqad rata'a al-qawmu fi jifatin Yabinu lidhil lubbi khusranuha. Ra'aytu dhunuba, ya ce na ga zunubai. Tumitul quluba, suna kashe zukata. Saɓon Allah na kashe mutum zuciya. Ballantana kuma cin haram. Mutum zuciyarsa za ta zama, zai zama malalaci. Duk mai saɓon Allah. Bai iya imfanan kansa, za ka same shi kaslan, ajazan. Sai da a yi masa fa. Sai da a yi masa. Amma shi wani kici-kici, ka gan shi ya yi gumi akan wani abu na ku zo ku gani, yana da wuya. Wa qad yurithu dhulla idmanuha. Ainihin dawwamar da zunubai na haifarwa da mutum ƙasƙanci. Inda mutum yana bai tuba ba, yana yi, yana kullum yana daɗa zama baya, ina daɗa zama baya, ina koma koma baya. Wa tarku dhunubi hayatul qulubi. Barin zunubai shine kaɗai rayuwar zukata. Zunubai ko an san su. Barin ƙarya, barin saba alƙawari, barin hasada, barin cin amana. Wa khairul li nafsika isyanuha. Abunda ifi maka garanta ka saba mata. Kada ka bi abun da take so. In ta nuna ma ta da son kaza, ka saba abu. Ka saba abu. Wa hal afsada ad-dina illa al-muluku. Ba wanda ya ɓata addini sai gwamnati. Sai sarakuna. Su suka ɓata addinin nan. Sarakuna. Haka su ne gwamnati. Wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Da mugayen malamai da suka cikin gwamnati. Wa ruhbanuha, da masu bauta. So kuma suna nan suna ta bauta, suna ta bauta, sun ƙyale wancan abubuwa, sun ƙi tashi su zo su yi aiki. Wannan su suka ɓata addini. Gwamnati da malamanta su suka ɓata addini.
To shi mai bauta, laifin shi ya sani kuma ya ƙi tsawatarwa.
Baya tsawatarwa kuma sannan ya goyi baya ai.
Shirin da ya shi
Da ina karantarwa ai da ba haka ba. Da bai zauna ya haka ba. Ya ja bakinsa ya shiru ka ina ta bautan Allah na kawo masa abinci. Kaga wani ma irinsa zai.
Suke ci da shi ma kenan.
Eh?
Suke ci da shi.
Eh? Wanne?
Ina ce an ci haɗa mutanen gari.
Oh, ai in wa'annan suka gyaru, duniya za ta gyaru. In aka ce ma gwamnati ta gyaru, malamanta sun gyaru, to malam gari kawai bi ne. In don gari ya gyaru, gwamnati ba ta gyaru ba, yaushe ne wa'annan watsatsu za su fi gyararru? In an ce mutanen gari sun gyaru, malamai ba su gyaru ba, ga abin da suke koyarwa, mai kake zamani? Ai da wa'annan za su ka dubi fa mai maganan filosofa ne na musulunci. A duniya duk inda ake maganar tsoron Allah ba sa Abdullahi bin Mubarak ba, kamar bai cika ba. Idan ana lissafin sojojin yaƙi, sai an sa da shi. In ana lissafin malaman hadisi, sai an sa da shi. Na duniya ne fa shi wannan. Shi ne kara ɗaya duniya duk ikalle ta ce ba wanda ya ɓata addini sai sarakuna. Da mugayen malamai. Da wanda su ɗauki kansu malamai su koma masallaci su yi ta ibada. Wannan su ne suka ɓata addini. Da wa'annan sun kama addini gadan-gadan, ai ba a samu wa'annan matattun ba. Ni na yi mamaki wani da ya tashi yi jawabi a nan majalisar. Ni ina masa kallon sama-sama. Ah, ya mutu. Allah ya ji kansa. Wani tsohon DIG. Ina jin na ta cewa Kabiru su nema mana wannan magana da ya ce to, amma kuma ko ya nemo ya kawo min ban da lokaci. Ta baki wani yaro. Shi baka da lokaci. Kowa yi jawabinsa, kowa yi jawabinsa, ya miƙe ya ce, wallahi bari in gaya muku gaskiya, ba wanda suka ɓata addinin musulunci in ba malamai da gwamnati.
Ɗan sanda ne shi. Ya kai a 'yan sandan kusa da ƙarshe. Tunda DIG na ga ya kusa sama. Rana ta ƙila ya zama ainihin ya riƙe ƙasar. Ya ce wallahi ba wanda ya ɓata addini a Najeriya sai malamai. Ga malaman a zaune. Da masu mulkin na ga lokacin na akwai tsohon gwamna a wurin. Ce ba wanda ya ɓata. Eh, na tuno wannan baitin kawai na ce a'a, wannan mutum kuwa ya karatun addini ne a ɓoye. Daidai kan wahal afsada dina illa muluku wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ya dinga bayani, ya dinga bayani, ya dinga bayani. Amma ko da bayaninsa ba shi za mu ɗauka ba, shi wannan muna tare da shi ga Abdullahi bin Mubarak. Kuma sannan ka koma da za ka bincika ɗaya bayan ɗaya, duk wani mutum da ka sani yana da malami. Malamin sa ke halaka shi.
Ya fa kamar tambaya a Idris Ubar Ubani masu kamar su sun sani kafin su sanarwa.
Muguwa ba wani galibin su ba san komai ba. Dan yanzu misalin ka je ka kama yanzu da ƙarfinka da komai ne, yanzu ka zo ka kama ibada, ba ya dinga Alhaji igala, malam igala ba, shek igala, daga nan ƙarshen sai ka koma ɗaki ma ba a ganin ka sai sati sati. A ko a garin su akwai kamar yadda yake akwai a garin mu. Akwai irin su ba su fita sai san sallah. Kaga bayan sallah farilla ya fita sallah nafila. Kaga wannan kasan jahili ne da addinin musulunci, bai fita sai ran juma'a, idi idi ma kila babban idi. Dan nan zai leƙo waje a je rubububu za a taɓa shi, a tattare a tattare shi ga gida hebari. Wanda ya gan shi ya gan shi, wanda ya taɓa ya taɓa, wanda bai taɓa ba ya gama ya halaka. To wannan shine ruhbanu su. Wannan mu ga inda wannan misalin zai ce to shikenan, yanzu abin da nake buƙata ki fito waje a tare a hana a zance, to duk wanda ke so na ina wancan sarki ya ajiye 100,000, karanci 100,000, amma tun da akwai talakawa 50,000 da 100,000 cikin mabiyan nan nasa akwai wanda za a je miliyan 1. A tara kuɗin ya tsine wa wanda duk ita ba. Muna son a yi mana masallacin da babu shi a Najeriya. A nan garin nake so a yi. A ajiye kuɗi kada a buɗe makarantar Alƙur'ani. A buɗe makarantar, ko da jahili ne shi, ya buɗe, a buɗe makarantar karantar da muktasar, wanda ya cancanci karanta muktasar ya zo za a koyar da shi kyauta. Tunda yanzu waɗannan auren nan, wannan mutum yadda ake son shi zai iya ajiye tiriliyon, zai iya tara tiriliyon aure. To amma da yake jahili ne fa. Ahbaru su zuwa fa ake wanda ya taɓa shi ya ce ɗan aljanna ne, wanda ya gan shi ma ɗan aljanna ne. Ba ke faɗi na sallah.
Wannan wajen misali kamar kashe himma da su.
Eh?
Shi wajen misali kamar kashe himma.
Kashafi?
Kashe himma misali.
Eh, eh, kashe ma.
Kamar irin wancan da aka saba ganin wanda ya ɗaga abin da ya ce wannan shi ne 99 bullet ɗin nan.
Eh, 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 na ciki. Ai kaga an ne ya faɗi. Wai sai malamai suka dinga murna. Arne ne ya faɗi ya ce a ƙasansa shi yana son musulmi, musulmai su yi masa taimako. Don Allah, musulman ƙasansa gaba ɗaya musu malaman ya ba su idan su dinga karanta masa 1990 bullet ɗin nan. Ya ɗaga carbi ce wannan shine maganin duka menene. Shi ne malamai suka tafi ce ai menene menene. Alhali mana arne ya ajiye su a gefe a kwana. Shi kenan ka ci gaba da jan carbi, ka je jan carbi, shine 99 ce ga abinci ga abin sha. Ai ya kashe mu. Ko albashi ya yanka musu. Ya ce duk wani malamin addini ya ba shi albashi 100,000 a wata. Ci gaba da jan carbin nan. Ai an kashe mu. Saboda kana aiki ne tukuru. Malamin addini shi malamin addini sahabin manzon Allah kowanne ɗaya daga cikinsu an ba shi training ɗin riƙon ƙasa. Ba gani ba yau wannan sai ce wani jaron duna ka je ka yi je yi biya buƙata, wannan zo ka je ka yi don ka ce kai yaro kai ne yau shugaban su gaba da tashi. Ya miƙe ko tun da ana zuwa da shi da take ya tsara sabo yi menene je ana nuna masa ya tsaya da kansa. Babu zaune gari banza a cikin musulmai. Kowannen su amma yanzu ka kalli mutane kamar yadda yake cewa ƙasar uyu.
Wallahi ganin mu in ka ga musulmai yawan sa wani wurin bakin ciki zai kama ka. Ba wanda ya bata addini illal muluku wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Wa ba'un nufusa wa lam yarbahu. Sun sayar da rayukansu ba su ci riba ba. Wa lam yaglu fil bai'i athmanuha. Wa lam yaglu athmanuha. Kuɗin rayukan nan bai yi tsada ba fil bai'i. Ba kamar wanda suka sayar da rayuwansu wa Allah ba. Faqad rata alqawmu fi jifati. Mutane sun ci gaba da cin abinci a mushe, sun ci gaba da cin mushe. Me mushe? Duniya. Dan wanda nan ke kuna faɗi kuna shakka ne? Duniya mushe ce. Haka Shafi'i ce masa jifatu. Mushe ce wannan duniya, alaiha kilabun. Karnai ne akai hammuhun nashtizabuha. Kowanne kare, kowace karya so take ta ja wannan mushe. Wa in tastadhibha, in ka sa hannu a cikin nan zaka ce na hashatka kilabuha. Kashin ta wata karya ce za ta daga sunanka ta dinga tallatsi da kai a gidan rediyo. Me ya kai ka ci abinci ka je nema? Ka je kana ja da su aka wannan duniya. Da man ka lafiya ka wurgar da ita ka koma gefe abunka. Saboda haka nan suna cin mushe ba su damu ba. Yabinu lidhillubbi khusranuhum. Yana bayyana ga duk mai hankali taɓewan mutanen nan. Asara ce suke a fili. Wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqulu man wadhaba ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa ant kulla yawmin بين سنة الفجر وصلاة الفجر 40 مرة أحيا الله قلبه. Yace na ji Ibn Taymiyyah malamin mu Allah ji kansa yana ce duk mutumin da ya ɗore kullum kullum yana ya hayyu ya qayyum la ilaha illa ant, ba wahala, sai dai amma shaidan ba zai barka kai ba. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ma'ananta ka gani ya rayayye ya tsayayye wanda ya tsaye da dukkan komai. Duk wani suna na Allah na zati yana cikin alhayyu. Duk wani suna na Allah na aiki yana cikin alƙayyu. Da ka wannan suna guda biyu sun haɗa sunayen Allah duka. Da haka ka kira Allah da sunayensa duka, ya hayyu ya qayyu. Daga nan ka sallama masa ce ba ni da wani abin bautar gaske sai kai Allah. Ma'ana wannan ai gaisuwa ne da roƙon iri. Duk abun da za ka roƙa ka riga lisanin halinka ya faɗi. A kullum mutum ya yi wannan a tsakanin a ina wurin yi baina sunnatul fajr wa salatul fajr. Daga rakatan fajr zuwa ya sallah asuba. Eh, yan kai rakatan fajr kafin sallah asubahi sai kai ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta kafin a tada sallah. Inda kai lizimci wannan kwana 40 ahayallahu qalbahu. Sai mutum ya je yana canzawa, yana canzawa, yana tashi daga matacce ya fara jin ina cikin na ƙasa.
Suna ce kuma ya hayyu subhanaka.
A ni wannan Ibnu Taymiyya ya ce ba mu da wa'ancan da suka faɗi wannan na Ibnu Taymiyya, ka lura da wannan. Bai ce ba wani sai shi ba, ko ba haka ba? Shi wannan ya jarraba. Ko? Wannan yi wannan ya jarraba la a yadda ya kawo shi nan. Ba sai mu riƙe shi yadda aka zo da shi ba? Eh, wancan da ina sani ana ce maka da wancan daban. Wannan aka yi dan iso da shi. Ka kenan ya zo da ruwayoyi da daban-daban. Eh, ba ce babu wani ba.
Wannan sunan na wanne da ke cikin hayyu aka ce sunan da ke
Ai ba abu na so sunan zati ina cikin hayyu. Duk wani sunan Allah na zati ya shigo bayan hayyu.
Duk wani sunan Allah na aiki rububiyya yana cikin qayyum. Wa kama anna Allah subhanahu ja'ala hayatal badani, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya rayuwar jiki bit ta'ami wash sharab, da shi jiki ke rayuwa. Fa hayatul qalbi, rayuwan zuciya kuwa bi dawami zikiri, da dawwamar da ambaton Allah, dawwamar da ilimi, wal inabati ila Allah, wa tarki dhunubi, da barin sabo.
Wannan nawa za a faɗa?
Wanne?
Wannan zafi ya
An ci 40.
Kwana 40 ko 40?
A'a, sau 40 a kwana 40. Kada ina isa waziri, Allah ya ji kansa.
Kwana
Kaga na ka ce maka ya ce baina sunnatil fajr wa salati ce 40 marra. Ko?
Kulle yau.
Eh?
Wankan kulle yau.
Yawwa, kullu yawmin. Kaga kullu yawmin sha 40 marra. Ahya Allahu qalbahu.
A kullum mutum ya yi ba 40 kenan kafin zuwa sallah.
Eh, ba tsakanin bayan rakatul fajr.
Zuwa sallah.
Eh. Kada ka je ka jagwalgwala shi ya rasa ina ne. Wal gafalatul jasima alal qalbi, ainihin gafala wacce ta rufe zuciya. In an ce jasima, aljusumu, kaman yadda kaza take kwanci akan kwanta. Ko idan ta kwanta akan kwanta baka ɗauka kwaikwai a wurin. Ya ka ɗauka bacci kawai take. To haka gafala take wa zuciya. Ai kun ji? Haka gafala take rufe zuciyar mutum. Gaba ɗaya gafala. Wa ta'alluqu bir radha'ili, da kama ƙananun abubuwa, washahawatil munqati'a, da sha'awoyi masu yankewa an qurbi. Yud'ifu hadhihi alhaya. Yana raunana wannan rayuwa. Wala yazalu da'afu, raunin ba zai gushe ba, ya tawala alaihi hatta ya muta. Ba fa mutumin ba, zuciyar. Wa alamatu mautihi, alama mutuwan zuciya, annahu la ya'rifu ma'ruf. Zai zama bai san abun da ainihin abun da aka san shi a shari'a ba. Wala yunkiru munkaran, bai iya kyaman abun kyama. Kama qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, atadaruna man mayyitil ahya'i? Ko kun san matacce a raye? Alladhi qila fihi laysa man mata fastaraha bimayitin, innamal mayyitu mayyitul ahya'i. Laysa man mata, ba matacce ne ba, ba man mata fastaraha ba bimaitin, ba matacce ne ba shi. Innamal mayyitu mayyitul ahya'i. Muna ta magana malam wane ya mutu, malam wane ya mutu, wane ya mutu. Su wa'annan ba mutuwa suka yi ba, matattu na cikin mu nan. Matattu na cikin mu. Tuna malam Yahuza ya mutu, Malam Muhammadu ya mutu, wani ya ce ina matattu na cikin mu nan. Sai dai fatan mu Allah ya sa sun huta. Amma yanzu matattu na cikin mu. Maimakon muna jejantawa in can mu jejanta kawunan mu. Sai ka duba mutuwan wa'annan mutane mai kafa idanta ta dalilin mutuwansu. Akwai wani zunubi da kake yanzu ka bashi? Ko akwai wani aikin alkhairi naka da ka kasa yinsa amma ta dalilin ganin mutuwan nan yanzu kana aikata shi? In kai haka mutuwan ya zame musu, ya zame maka wasi. Amma in baka samu ɗaya daga cikin waɗannan ba, mutuwan nan bata daɗa maka ba, bata rage ka ba. Surutu ne kawai kake ta yi. Kuka wannan bai dame ka, kuka ka kasa tafiya haka ga an yabo mutum yaro ya ce kai da ya abin tausayi. Wancan kila ma ya samu rahama. Yanzu kai baka san akan me zaka mutu ba. Abin da ya ɗanɗana sai ka ɗanɗane shi.
Shi ya wuce yanzu wannan matsayi, yanzu kai ne kake bi. Kin da ka yi wa kanka kuka. Qalu wa man huwa? Wane ne wannan matacce? Qala allazi la ya'rifu ma'rufan. Wanda bai san mai kyau ba. Wala yunkiru munkaran. Warrajulu huwa allazi yakhafu mauta qalbihi la mauta badanihi. Mutum cikakken mutum shine mai tsoron zuciyarsa ta mutu. Shine mai tsoron zuciyarsa ta mutu, shine mutum. La mauta badani, ba mutuwan jiki ba. Mutuwan jiki ba mutuwa ba ne ba. Id aktharu hadha al-khalqi, majoratin wa'annan jama'a, yakhafuna mauta abadanihi. Ai kusan dukkan mu. Ko jejen nan da muke ta yi, gangan jikin muke wajeje. Ba a tunanin ya ce to yanzu da ina samun kaza an tsayar da shi, yana samun kaza an tsayar da shi, ya aka yi mutu, mu jikin sai da mu. Wa dhalika min mautil qalb. Wannan kuwa ainihin wa ruhi yana daga cikin mutuwan zuciya da mutuwan rai. Fa inna hadhihi alhayatu tabi'iyya. Wannan rayuwa tabi'iyya ce. Shabihatun bizilli za'il. Ta yi kama da inuwa mai gushewa. Me? Na ballai? Kai. Kai, bari to gani. Sai aka ce la yubaluna bi mauti qulubihim go wala ya'rifuna min alhayati illa alhayata at-tabi'iyya. A wancan tabi'iyya ne na ƙarshe na jin na ɗauka ko? La ya'rifuna min alhayati illa alhayata at-tabi'iyya. Ba su san rayuwa ba sai rayuwa ta ɗabi'a. Wannan rayuwa ta jiki. Wa dhalika min mautil qalbi. Kai na yi wannan war ruhu. Mautul qalbi yasa suka koma saboda zukatansu matattu ne. Shi isa ba su san mutuwa ba sai dai mutuwan jiki. Mutuwan jiki suka sani mutuwa. Fa inna hadhihi alhayata at-tabi'iyya, wannan rayuwa ta ɗabi'a, shabihatun bizilli za'i, wanda take damun nasu. Inuwa ce mai wucewa. Wan nabatu as-sari'ul jafafi, da tsiro mai saurin bushewa. Wal manamu alladhi yukhayyalu lira'ihi, da mai da bacci wanda da mafarki wanda ke saƙawa mai mafarkin annahu haqiqa. Fa idza stayqaza, in ya farka, Arafa annahu kana khayala. Kama qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, law anna al-hayata ad-dunya min awwaliha ila akhiriha utiyaha rajulun wahidun ثم جاءه الموت لكان بمنزلة من رأى في منامه ما يسره ثم استيقظ فإذا ليس في يده شيء. فسبحان الله. Yace law anna al-hayata ad-dunya, inda abun a ce maka wannan rayuwar ta duniya daga farkonta ila akhiriha, utiyaha rajulun wahid, duk an ɗauka an ba mutum ɗaya rayuwar duniyan nan, thumma ja'ahu al-maut, yana nan yana nan kwana ya ƙare sai ga mutuwa. Lakana bi manzilati man ra'a fi manamihi ma yasaruhu. Da sai ya zama tamkar wanda yi mafarki a baccinsa abin da ke faranta masa rai. Sun mastaiqaza, ya farka, ya tada mu a shekar ne. Fa idza laysa fi yadihi shay. Tunda dai duk abin da ka mallaka in mutuwa ta zo za ka ga ba komai ne ba. Akwai wani wanda ake ba da labari ne ya yi kuɗi, da mutuwa tana zuwa a sarari. Ya tara zinariya randa randa randa. In magariba ta yi ba a ƙara ganinsa sai gobe. Ya sa masu gadi. Aka ce a yi masa sallama. Aka ce ya koma, ya ce ai ka san ba a gari na yanzu. Ya ce a'a, ni ai ba a tare ni. Ni ba da dole ko yaushe zan zo. Ni ne mutuwa. Ai to ya shigo. Ya shigo ce to ka jinkirta mai zuwa, ga ce ina saura minti kaza. Ya tuntsuro da dinari nan kan sararin ɗaki, ce Allah wa da ranku ba ku da amfani. Ya tuntsuro da wannan, ce na yi asara, rayuwata ta ƙare a tara wa'annan kuɗi.
Ya tuntsuro da wa'annan, ya tara kuɗi, ina watsa su cikin ɗaki. Yanzu sun zama kuɗin wasu. Haka rayuwa take. Don haka in duniyan nan duka taka ce, ran da ka zo mutuwa sai ka ga ashe abun kamar mafarki ne. To nan za a haƙura ko? A na shida, na shidan nan ya yi tsawo amma ya yi ma'ana. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.